Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da rikicin juyin mulkin Nijar a karo na 43. Haka zalika za mu gabatar muku da jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah game da matsalar tsaron Najeriya.
Matsalar tsaro ita ce matsala mafi girma wacce take ciwa Najeriya tuwo a ƙwarya. Kusan kaso mafi tsoka na bajet ɗin tattalin arzikin Najeriya da ake a cikin kowace shekara a cikin shekaru 8 da marigayin shugaban ƙasar Najeriya wanda ya gabata, shugaba Muhammadu Buhari, an kashe waɗannan kuɗaɗe ne wajen ƙoƙarin dawo da tsaro da aminci a cikin Najeriya. Sai dai kuma duk da haka ba a ci nasarar samar da tsaron ba har shugaba Buhari ya riga ya sauka daga kan kujerar mulki, Bola Tinubu ya karɓa. Yanzu ga sabuwar gwamnati nan, aiki ne gagarumi a gabanta, shine ƙoƙarin dawo da tsaro a cikin Najeriya daga inda shugaba Buhari ya tsaya. Shin fitar da waɗancan maƙudan kuɗaɗe shine zai kawo ƙarshen waccan matsala wacce ba a ci nasara ba ta hanyar fitar da kuɗaɗen a cikin gwamnatin Buhari, ko kuwa jarraba wasu dabarun da wasu hikinkimin waɗanda za su iya kawo ƙarshen waɗannan matsalolin? Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi wani ƙoƙari a cikin gwamnatinsa wanda gwamnatin da ta gabata da sauran gwamnatoci ba su kamanta irin wannan ƙoƙarin ba. Shine aiki tuƙuru domin rairayo matasa da sauran waɗanda suke ba su tsufa ba domin su zama su ne jami'ai a cikin gwamnatinsa, kama da kan ministoci da sauran naɗe-naɗe da mukamai da suka shafi tsaro da sauransu. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yaba wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu game da ƙoƙarin da ya yi wajen rairayo waɗanda suka cancanta domin ba su wasu manyan kujerori da suka shafi tsaro. Mutum na farko Alhaji Nuhu Ribadu a matsayin mai bada shawara kan harkokin tsaro na ƙasa. Mutum na biyu, Sanata Shehu Buba a matsayin shugaban kwamitin tsaro a majalisar dattawa. Duka waɗannan matasa ne masu kishin Najeriya waɗanda suke da ilimi da ƙwarewa da kishin ƙasa. Bola Tinubu ya naɗa su akan waɗannan manya-manyan kujerori waɗanda ba a zaci Tinubu zai iya baiwa 'yan arewa waɗannan kujeru ba. Hakan ce ta sa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya ba masa kan wannan ƙoƙari. Malam yana kyautata zaton cewa samun sassauci na wasu hare-hare na 'yan ta'adda da aka samu a waɗannan kwanakin yana da alaƙa da aiki tuƙuru da waɗannan bayan Allah suka fara. Malam yana zaton sun fara jarraba wata hanya wacce ba irin hanyar da gwamnatin da ta wuce ta bi ba wajen daƙile tsaro a cikin ƙasar. Haka zalika malam ya ba da shawarwari ga 'yan ƙasa game da hanyoyin da ya kamata mu bi domin taimakawa wajen mu ga mun daƙile matsalar tsaro a Najeriya. Babu abin da ya kamata mu yi sama da tsananta addu'a akan Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Kazalika mu tsananta addu'a ga hukumomin tsaro akan Allah ya taimake su ya sa su ainihin sauke nauyin wannan amana da aka ba su. Haka zalika shi kansa shugaban ƙasa mu bi shi da addu'a akan Allah ya sa ya mana daidai. Amma tsine-tsine da zage-zage ba su dace da mu ba, ba su dace da wanda ya shiga cikin matsala irin wannan ba. Kana cikin rami kuma kana zagi tare da tsinewa wanda shi ke da haƙƙin fito da kai daga cikin ramin. Ba shakka babu abin da ya kamace mu sama da mu ta addu'a akan ya Allah ka cusa waɗannan shugabanni jin kanmu da ƙaunarmu da kishinmu su tsamo mu daga cikin ramin da muke ciki. Malam ya yi maganganu masu matuƙar muhimmanci waɗanda za ku saurare su a cikin wannan bidiyo da zan sanya muku. Sai dai gabanin haka bari mu fara da rahoto na farko, shine tattaunawa game da rikicin juyin mulkin Nijar. BBC sashen Hausa ta wallafa cewa Firaministan Nijar na gwamnatin soji Ali Lamine Zeine ya ce ƙasarmu ta cika dukkan abubuwa da ƙungiyar ECOWAS ta nema daga gare mu, amma har yanzu ba a cire takunkumin da aka ƙaƙuba mana ba. Na ɗaya, ƙungiyar ECOWAS ta nemi a tattauna. Na biyu, ganin Bazoum. Na uku, saka lokacin mayar da mulki ga fararen hula. Duka waɗannan abubuwa guda uku mun cika su. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya da sarkin musulmai sun zo mun tattauna. Ni ne na raka su suka ga Bazoum, sannan mun saka lokacin mayar da mulki inda muka sanya wa'adin shekaru 3. Amma duk da waɗannan sharuɗa da muka cika musu, har zuwa yanzu ba a janye mana takunkumin da aka ƙaƙuba mana ba. Lamine Zeine ya kira wannan takunkumi da haramtaccen takunkumi. Sai dai a cewarsa suna ci gaba da tattaunawa, suna sa ran nan da 'yan satuttuka za a janye musu wannan takunkumi. A karo na farko, Firaministan na Nijar Dr. Lamine Zeine ya bayyana a hukumance cewa a halin da ake ciki, Nijar na cikin wata tattaunawa da ɓangaren Faransa domin cimma matsaya a yarjejeniyar Faransa ta janye sojojinta daga cikin ƙasar cikin ruwan sanyi. Kamar yadda a yau Litinin ɗin nan 5 ga watan Septemba shekara ta 2023, ɗazu-ɗazun nan jaridar ƙasar Faransa mai suna Le Monde ta wallafa cewa Faransa ta fara tattaunawa kan ta janye wasu daga cikin sojojinta daga cikin ƙasar Nijar. Sai dai masu yaɗa labaran gidan talabijin ɗin Faransa 24 sun ambaci cewa Gwamnatin sojin Nijar sun yi zuzzurfan tunani yayin da suka yi kira da su ci gaba da taimakekeniya da ƙasar Faransa, sannan suna sa ran nan da kwanaki 2 za su cimma matsaya da ƙungiyar ECOWAS.
The junta, for its part, though, has called for continued cooperation with France. It's also hopeful of reaching an agreement with ECOWAS in the next few days.
Hakika wannan shine dalili mafi ƙarfi da yake nuna maka a fili cewa Faransa ta fara sassautawa, ta fara dawa daga rakiyar cewa za ta yi amfani da ƙarfin soji, ta fara ganin uwar bari, kuma ta fara fidda rai da dawo da Bazoum kan kujerar mulki. Kuma tun daga nan za mu fara gane dalilan da suka sa ƙungiyar ECOWAS ta ja bakinta ta shiru bayan ainihin fara wannan zanga-zanga wacce 'yan ƙasa suka fito suke aiwatarwa. Sai dai fa gogayen naka, kamar da talabijin ɗin Faransa 24 suka siffanta su da cewa suna da zuzzurfan tunani, haka ne. Ba su sakankance da wannan yarjejeniya ta tattaunawa da suka fara yi da Faransa ba, domin a cewar Muhammad Lamine Zeine, a yanzu haka suna cikin fargaba, suna zargin cewa za a iya kawo musu farmaki a kodayaushe, da haka a shirye suke da su kare kansu.
On s'attend à tout moment à ce que
We expect to be attacked at any moment. All the necessary measures have been taken so that we can defend ourselves.
Nous puissions nous défendre.
Duka wannan ya biyo bayan gagarumar zanga-zangar da 'yan ƙasar Nijar suka gabatar a cikin birnin Yamai ta kwanaki 3. A zantawar da Faransa 24 suka yi da wasu daga cikin 'yan zanga-zanga, sun labarta musu cewa sun yi ta fitowa kenan, za su fito gobe, jibi, gata, haka za su yi ta yi har sai Faransa ta janye sojinta daga cikin ƙasar. Wataƙila hakan ya sa Faransa ta fara tunanin nema kanta wata mafita wacce take ganin za ta ɓulle da ita, shine ta amince a tattauna da jami'an gwamnatin sojin Nijar domin ci gaba da tafiya tare da su a diflomasiyance har zuwa lokacin da hakan zai kai ga ta cimma matsaya tare da su akan dawo da mulkin demokuraɗiyya. Za ka iya fahimtar sanyin da Faransa ta fara yi a ƙarƙashin tattaunawar da gwamnatin sojin Nijar ke yi da ECOWAS, da kuma yadda ECOWAS ɗin ita ma ta sanyi. Sakamakon duk zafin da take ɗauka tana samun matsin lamba ne daga ƙasar Faransa. Haka zalika, rashin ɗaukar wani takamaiman mataki da dakarun Faransa da ke Nijar suka yi akan 'yan zanga-zanga tare da irin farmakin da 'yan zanga-zangar ke yunkurin kai musu, duk da yake suna samun shamaki tsakaninsu da su daga jami'an tsaron ƙasar Nijar. Amma kuma a baya an taɓa wata zanga-zanga wacce ta bayi ga dakarun Faransa sun kashe 'yan zanga-zanga kimanin mutum uku. Haka zalika, lazimtar shiru da ƙasar Faransa ke yi in banda maimaita tare da nanata cewa jakadanta yana nan a Nijar ba inda zai je, haka zalika dakaranta suna nan a Nijar ba inda za su je, duka wannan yana nuna maka a fili cewa Faransa ta yi sanyi sama da yadda ta ɗauko abin da zafi da farko. Wataƙila matakan diflomasiya na ilimi waɗanda suke cike da azanci da hikima da dabaru wanda gwamnatin sojin Nijar ta ɗauka ya yi tasiri wajen karya lagon tunanin Faransa na ta amfani da ƙarfin soji. Kasancewar an tuttuka abubuwa, an shigo da abubuwa na hikinkimu wanda idan Faransa ta ce za ta yi amfani da ƙarfin soji, to za ta zub da mutuncinta a idon duniya, hakan kuma na iya fasatar da ƙasashen duniya a kanta, balma ana iya ayyana abin da za ta yi a matsayin farmaki akan fararen hula. Yaya Faransa za ta yi da dubban 'yan zanga-zanga waɗanda ke kewaye da cibiyar sojojinta da ofishin jakadancinta? Shin za ta buɗe musu wuta ne ko kuwa za ta sa dakarunta su kama su ne? Kaga duk wannan abubuwa ne ba masu yiwuwa ba, wanda hakan yake nuna maka zaɓi biyu kaɗai Faransa take da shi, ko dai ta fice daga cikin ƙasar ko ta nemi sulhu wanda gwamnatin sojin ƙasar za ta amince da shi. Domin a cikin zantawar da muka ce muku Sky News sun yi da wato Idris Ayat a jiya, wanda masani ne akan abin da ya shafi siyasa, daga cikin abin da ya ambata, ya ambaci abin da mu ma mun ambace shi a baya, cewa buƙatar Faransa ta fice daga cikin Nijar ba buƙata ce ta gwamnatin soji ba, buƙata ce ta 'yan ƙasar Nijar. Da haka rikicin yanzu ya rage tsakanin Faransa da 'yan ƙasar Nijar. Ba a yin alaƙar diflomasiya da wata ƙasa da wani mutum ɗaya ɗan ƙasa, sai dai a alaƙar diflomasiya da wata ƙasa da wata ƙasa. Kuma mulki, kamar da ya bayyana a jiya, na 'yan ƙasa ne ba na mutum ɗaya ba. Shi kansa ya ɗare kujerar mulki ne bisa tuttuɗawar da al'ummar ƙasa suka yi masa. Yayin da suka ce ba sa buƙata, ga waɗanda suke so suke goyon baya, dole duniya ta sallama cewa waɗannan su ne shugabanni. To in Allah ya muku rahama, bari kuma kai tsaye mu tafi kan jawabin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai albarka, game da tsaron Najeriya.
Magana ta ƙarshe da zan yi sai maganar abin da ya shafi matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Ita ma matsalar tsaro a arewacin Najeriya, shekara 8 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, duk wanda ya san harkar tsaro in ka tattauna da shi zai faɗa maka duk irin kuɗin da ya kamata a kashe. Da kuɗi kaɗai zai magance matsalar, wallahi da an magance an kashe, amma matsalar bata iya mai ba, bata iya magantuwa. So shi yasa farko tukunna muna kira ga waɗanda suke da alaƙa da waɗannan ayyuka na ɓanna ɗin ta su duba Allah, Su tausaya ma kansu tukunna da al'ummar da suke rayuwa a cikinta. Idan Bafulatani ne kai a karan kankin kanka, to za ka samu matsalar nan ta shafi 'yan uwanka Fulani. Wani lokaci za ka ga Fulanin isu isu wasu sukan yi kidnapping ɗin wasu, ko kuma a'a, Bafulatani ya je wani abu ba tare da me ba ɗan uwansa Bafulatani ya sani. In an tashi ɗaukar mataki, a ɗauki mataki akan Bafulatanin da shi bai ma san me faru ba. Duk wayannan ababen sun faru. To cikin abin da ya kamata a ce an yi, ya kamata a ce masu karantarwa su buɗe ƙofar tuba, a nuna ma waɗanda suke yin wannan aikin na ɓanna su tuba su dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Maganan cewa fa wai haƙƙi idan na Allah ne shi ne zai yafi, amma in na bayi ne Allah ba zai yafi ba sai in Allah ya yafi. Wannan fa maganan mutane su gane ba fa aya ba ne, ba hadisi ba ne ba. Eh, maganan qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba. Allah yana gafarta zunubi gaba ɗaya. Duk mutumin da idi saƙon mu ta ƙofa a buɗe take, lokaci yayi da ya kamata a ce ya tuba ya dawo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Idan Allah ya ce maka aka buɗe ƙofar tuba, inda za a yi sulhu, in sulhu yana yiwa aka yi, to aka ‘yan ƙasa suka koma zuwa ga Allah, aka haɗa haɗa da yin addu'o'i, to babu mamaki kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki mutane. Bara idai irin wannan lokacin ta yi a shekarun waccan gwamnatin da ka samu in an ce maka cikin damuna ta yi sun fi yin ɓanna, kowa ya sani. Amma yanzu duk wanda ke bin hanya, ko da a ce kidnapping ɗin nan yana faruwa, za ka samu ya yi sauƙi a hanyoyi sama da a ce idan damuna ta a shekarun baya. Tunda ko jirgin ƙasan nan da aka tare shi bara, ai cikin damuna ne aka tare shi ko? To ba mu sani ba, ta yi ba mamaki Allah ya fara haskaka zukatan wasu ne a cikinsu suka ga su da kansu ya kamata su rage abin, ko kuma a'a, akwai mutane waɗanda Allah ya ɗorawa amanar tsaron, su suka fara bin hanyoyin da suke ganin bari su daƙile waɗannan matsalar. To kullum kowanne daga cikinsu akwai mutane guda biyu wanda suna da kishin yankin nan da kuma addinin yankin nan da kuma al'umman yankin nan. Akwai shi wannan wanda suka ba mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro, National Security Advisor Malam Nuhu Ribadu. Sannan akwai mai kula da kwamitin bayanai na tsaro da na sirri da bincike a majalisa, Alhaji Shehu Buba. To ba mu sani ba, ta yiwu ba mamaki irin hanyoyin da suka ɗauko ne watakila ike tasiri wajen daƙile matsalolin nan. To kowanne daga cikinsu ne ya faru. Wayannan mutanen guda biyu, da Alhaji Shehu Buba da kuma shi National Security Advisor, dan kujerar babba ce. Asalin ma wayannan kujerun ba sa daga cikin kujerun da ake tunanin ma yankin nan zai iya samun su a lokacin da aka kafa gwamnati, wanda ke gwamnati ba ɗan nan yankin ba ne. To muna kira zuwa ga mutane da Allah, waɗannan mutanen guda biyu, matsalar tsaron nan ne ta damu kowa dama, kuma duk abin da za a yi riko da shi sababi ne wake yi. To mu koma zuwa ga Allah, mu yi addu'o'i. Wanda ake ganin sun fada cikin laifin nan, a yi nasiha inda za a buɗe cewa Allah zai karɓi tuba in an dawo an gyara. Su kuma wa'annan bayan Allah da aka ɗora musu wannan nauyin na abin da ya shafi harkar tsaron nan, to mai musu addu'a Allah ya sa ya zamanto su ne mutanen da za a amfani da su wajen magance fitinan nan a yankinmu. Mu babu ruwanmu wallahi, ko wanda ba musulmi ba Allah zai kawo a amfani da shi wajen magance matsalar nan, muna buƙatar shi. To kowaye Allah zai amfani da shi don magance matsalolin nan, wallahi muna buƙatar shi. Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi, ya dafa masa kuma ya shiga cikin lamuransa. Da haka muna kira zuwa ga 'yan ƙasa ga baki ɗaya ta wayannan bayan Allah guda biyu, da shi Alhaji Nuhu Ribadu da kuma shi Alhaji Shehu Buba, suna buƙatar addu'o'in mutane akan wannan lamarin tsaro. Muna roƙon Allah ta'ala ya musu jagoranci, ya riƙo da hannunsu, Allah ya ɗora su akan daidai. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan kuma Jama'ar gari su gane abin da nake yanzu na addu'o'i na alkhairi ga shugabannin. Wannan haƙƙi ne da yake kaina yake kanka. Wannan shine. Me yasa zaka samu yanzu ƙasashen Larabawa, in ka dai sai ka ga yanayin ƙasashen ba irin namu ba. Da wuya ka ji malami akan mumbari ko mai karantarwa ya miƙi ya yi mummunan addu'a akan shugaba. Amma mu nan abin da yake burge mutane shine mummunar addu'a. Ka ce Allah ya kwashe mai albarka, Allah ya sa ya watan tebur shan mama, to shikenan. To za ka tara jama'a, wannan ba taro jama'a za ka yi ba. To mu kuma muna karantarwa ne don mu taro jama'a, ba don a tarawa ba, ba don a tara jama'a ba. Allah ya sa mu dace. Sai mun haɗu gobe a masallacin ɗan Fodiyo. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu barka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.